Yi a gaban malaman su, kuma malaman ba su tsawatar musu ba. Ba a taɓa samun wani daga cikin Wahabiyawa ko ɗan Izala ya fito ya ce wannan abin da suka yi kuskure ba ne. A danna mana bidiyo na 12 mu sha mamaki. Ta sarki zaki, ka gani?
Na'am.
Idan ba mutum ya ce waɗancan ba su san me suke ba, mutum na farko wanda aka sa shehinnan nan suna rawa, mufitin Saudiya gaba ɗaya, Abdulaziz bin Abdullah Ali Sheikh shine ya tsaya yake challa kafa yana rawa. Aka nuno wasu gasu a gaban malamai suna rawa. Ka taɓa jin wani bawahabiya ya fito ya yi magana wannan abin da ake ba sunnar Annabi bane? Ba taɓa samu ba. Amma yau ka kaddara a cikin yan ɗariƙa ne aka samu wannan abin, sunan mu wayyo Allah, mun mutu kawai, mun shiga uku, mun lalace. Abin da zai baka mamaki, sarki zaki, danna mana kaga wani zikiri da suke. Idan sun zo ba sukan ce muna buga ƙirji, muna dukan ƙirji, muna kaza, su yi ta zagi. To bari ga su kuma yan uwansu me suke. Danna mana number 13.
13.
Eh. Sarki zaki, da Allah ka kaddara wanda yan ɗariƙa aka kawo suna da abu.
Lalle.
Dan Allah ka kaddara yan ɗariƙa.
Akwai magana. Na'am.
Akwai magana. Sai sa adalci shine mu abin da muke faɗa, in za a yi gyara, a yi gyara ta ko ta ina. In ka fito ka taɓa yan ɗariƙa, mu ga ka fito ka taɓa masu barna a cikin gidanka. Amma ya zamana ka ɓoye naka, ka kai wa 'yan ɗariƙa hari, wannan abin akwai kuskure a ciki, akwai zalunci. Akwai kuskure, akwai zalunci. Wannan a gurguje kenan. Mu tafi nukuɗa ta biyar, sarki zaki, shine suna daga cikin abinsu shine ihtiqadul ulama salafan wa khalafan, walakanta malamai, walakanta malamai salafan magabata, wa khalafan da wanda suka gabata. A nan akwai wanda yake zuwa fejin kannin yayi karatu, ya fito yake ga al-Imam Suyudi. Al-Imam Suyudi fa, wa al-Imam Suyudi hadibul laili ne, mai itacen dare ne kawai, ɗebowa yake da nan da nan. Al-Imam Suyudi wa jalaluddin wa duniya, malam, duniya gaba ɗaya, rumfar duniya ta sunkuya gaban Imam Suyudi akan ilimi. Kowane fanni ka taɓa shi ya tumbatsa, wanda duniyar musulunci ba za ta taɓa wadata da Suyudi ba. Amma ka samu wanda ya fito a nan yake cewa Imam Suyudi wai hadibul laili, salafan wa khalafan. A nan feji aka samu wanda yake fitowa, zaka ji suna wani magana, su a ganin su ɗaukaka annabi suke, amma kuma cutan annabi suke da cutan al'umman manzo Allah. Zaka ji suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba Maliku bane ya, Maliku ne ya ba annabi yayi daraja, ba annabi bane ya bi Maliku yayi daraja. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Gaskiya ne, Maliku ne ya ba annabi yayi daraja, amma yana faɗan haka ne dan a daina bin Maliku, a sare kafan Imamu Malik, ka ajiye Imamu Malik, shi gashi shi ya fahimci annabi, shi zai sada ka da annabi. Ma'ana ka ajiye Imam Malik ya kawo maka hadisan annabi, shi kuma ka bi shi, amma fa kai ba kai ne ka ga annabi ba, shi ne zai gaya maka ya ce ga annabin. Kaga ka bi annabi ta kanwa, ta kansa, maimakon a ce ka bi annabi Muhammadu ta kan Maliku.
Sai ka ji suna cewa ai ba ma annabi ba ne ya bi Maliku ya daraja, Maliku ne ya bi shi. Wannan kalmatu haqqin ne, amma urida bi hal batil. Da gangan suka kawo wannan abin. To wannan yana daga cikin sharrin wahabiyanci. Salafan malamai da suka gabata, in ka ji sun ce maka malamai, suna nufin Ibnu Taymiyya. Kowane malami a nan jijiyansu ya dinga tashi, wuyarsu suka yi kamar za su fashe, wai na fito na yi magana akan Abdullahi dan gidan Ahmad bin Hanbal, na yi magana a kansa, wai suna cewa na zage shi. Wanda kuma ina daɗa jaddadawa, Abdullahi ɗan gidan Ahmad bin Hanbal mutumin banza ne, ta yi wa wanda za ta yi wa ciwo, mutumin banza ne, saboda a cikin littafin sa Kitabu Sunna ya kafurta Abu Hanifa.
Oh, saboda ya kafurta Abu Hanifa.
Ya kafurta Abu Hanifa. In babu, su je inda in ƙarya ne su buɗe littafin su duba, su zo su ce babu, bai kafurta Abu Hanifa ba. Yana da gaskiya aqidar Salafawa kafurta Abu Hanifa. Na mance ne bidiyon su yana nan, amma
Yana cikin akidar Salafawa kakaf gaba ɗaya.
Bidiyo yana nan, matsalar shine ban turo maka shi a cikin maganar ta zo mun, ban zaci zan buƙace ta ba, amma ko bayan karatun nan zan turo maka bidiyon ɗaya daga cikin manyan salafiya yana cewa wanda bai yadda Abu Hanifa kafiri ba ne, shi ma kafiri ne. Abu Hanifa fa.
Eh, shai abina ban taba jin wanda ba. Imam Abu Hanifa ne.
Kwarai ƙwarai, a su duba kitabu sunna, su duba kitabu sunna na dan gidan Ahmad bin Hanbal. A nan masu zuwa, mai zuwa fejin nan, Musa Yusuf ya dinga cewa na ce kaza, wai na taɓa dan gidansa. In gaskiya ne ya je duba shi. Yanzu kana ganin ba dan Ahmad bin Hanbal ba, mu a gurinmu Abu Hanifa gaba yake da Ahmad bin Hanbal, gaba yake. Dukkan su radiyallahu anhu majma'ina manya ne, amma ko Ahmad bin Hanbal ne ya taɓa Abu Hanifa, za mu ajiye maganar sa mu bi na Abu Hanifa. Ballantana wani ɗansa mujassimi kawai ya zo ya dinga kafirta Abu Hanifa. Abu Hanifa yana yi wa mahaifinsa ƙarya, kuma sun gani a cikin littafin, amma hankalinsu bai tashi ba sai mu dan mun ƙaryata wani wanda an kace Ahmad dan gidan Ahmad Hanbali a duniyar musulunci ma, ko da wanda yake da alaka da karatu ne, zaka ga ba a buƙatar sa, zero ne, an wadata da shi, amma hankalinsu ya tashi. To wannan yana ɗaya daga cikin aƙidar su. Salafan wa khalafan ɗin malamai duka sun haɗa su, sun musu kuɗin goro. In kaga suna girman wani malami, suna ganin girman sa Ibnu Taymiyya ne. Wannan kenan. Sannan yana ɗaya daga cikin abu na shida, shine daga cikin aƙidun su tashbihullah wa tajsimi. Shi ma karatu silsila na nan, sarki zaki. Jikkita Allah da mai da Allah mutum, Allah gunki, su mai da Allah jiki. Ibnu Taymiyya shine ya ɗaga tuta wajen yada wannan aƙida, kamar yadda zamu ga malamai sun faɗa, kuma zamu zo mu yi karatu mu ɗebo maganganu daga littattafansa mu karanta. Akwai ƙarara Ibnu Taymiyya ya mai da Allah jiki, ƙarara ya mai da Allah jiki tabaraka wa ta'ala, ya mai da Allah yana zama akan al'arshi, al'arshi yana kikiu kikiu, yanda kake juyawa akan kujeran kan na haka Ibnu Taymiyya ya mai da Allah. Yanda kaga kake juya wannan, haka ya mai da Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan zamu zo mu yi abu na shida kenan.
Kuma shayi duk Wahabiyawa sun yi tifaki haka cewa kamar yadda nake zaune kan kujerar nan, haka Ibnu Taymiyyah shi ma ya mai da Allah.
Haka Ibnu Taymiyyah. Ah, wannan kan zamu zo ai kalimatul julusi ɗin ma, hatta almajirin sa yana faɗa, yana cewa wala tunkiru annahu qa'idun wala tunkiru annahu yuqidu. Suna da wata aqida da suke ce mata aqidatul iq'ad. Ma'ana aqidatul iq'ad, Allah zai zauna ranar kiyama, a faɗan su fa zai zauna akan kujera, sai ya matsa, sai ya zaunar da manzon Allah a gefensa. Kaga mai da manzan, an mai da Allah jiki ko? In har Allah zai matsa, Allah ya zama jiki.